Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ala ra'sil qa'ima, shine a farkon list na waɗanda ya kamata musulmi har kullum ya sa a gaba, ya zama shine abin koyinsa. Yayin da za a tambaye ka wanne ne mafificin abin koyi a wajenka, baka da ansar da ta wuce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shine komai nashi, komai nashi mai ban sha'awa ne. Maganganunsa, ayyukansa, ɗabi'unsa, kowane irin abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi yana da ban sha'awa, kuma yana da ban ƙaye, kuma alkhairi ya tattara a cikinsa. Sannan sauran annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, dukkaninsu abin koyi ne. Shi yasa shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallama, duk da matsayinsa da martabarsa, sai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna masa annabawansa, ya nuna masa manzanninsa, ya kuma ce yayi koyi da su. Da muka karanta cikin Suratul An'am, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci annabawa 18, tun daga faɗarsa wa tilka hujjatuna ataina Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Allah ya ambaci annabawa 18, sannan ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Yace to waɗannan annabawa su ne Allah ya shiryar da su. Yace wa manzo, to kai ma kai koyi da shiryarsu, ka kwaikwayi shiryarsu. Idan ya zanto shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama Allah subhanahu wataala ya sanya masa abin koyi, to kaga ashe rayuwa ba za ta tafi ba sai da abin koyi, ko dai ya zama abin koyin nan wanda yake na gargari ne, ko kuma ya zama abin koyi ne mara kyau. To wannan a matakin farko kenan, a rukunin farko na waɗanda ake koyi da su a rayuwa, musamman rayuwa ta ɗa musulmi, su ne annabawa. Na ƙololuwarsu shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda saƙonsa ya daushe dukkan saƙon sauran annabawa gaba ɗaya. Sannan rukuni na biyu na waɗanda za a yi koyi da su, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah subhanahu wataala ya yi duniya, baya ga annabawa da manzanni, babu waɗanda suka kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarki da nagarta da ɗaukaka da daraja a gurin Allah. Wannan ko mutum ya so ko kai ya so, haka ne abin yake. Allah ya fifita su, ya darajta su, kuma wannan ita ce aqidar mu ahlus sunna, cewa Allah subhanahu wataala ya yi wa annabinsa zaɓin da bai taɓa yi wa wani annabi ba gabaninsa. Komai nashi Allah ya zaɓa masa. Don haka ya zaɓa masa sahabbai waɗanda suka zauna tare da shi, suka yi aiki tare da shi, suka yi sallah a bayansa, suka raka shi jihadi, suka taimaka masa, suka riƙe masa tuta, suka zama waziransa, abokan shawararsa, suka zama aminansa, suka zama surukansa, ya aura daga wajensu kuma ya aura musu. Saboda haka waɗannan su ne zaɓaɓɓu a cikin bayan Allah. In ka ɗauke annabawa da manzanni, babu waɗanda suka kai waɗannan. Shi yasa rayuwarsu ta zanto abin misali. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya wanke su, ya ba su tikitin yardarsa tun suna da rai, tun ba su koma gare shi ba. Allah ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi musu wato yayi musu alkawarin aljanna tun suna da rai, tun ba su koma ga Allah ba. Allah kuma ya yabe su yabo wanda yake sakakke, ya ce was-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga kowa shiga musulunci na farko, min al-muhajirin wal ansar, daga cikin muhajirai da kuma al-ansar waɗanda suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi hijira zuwa Madina. Sai Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka yi koyi da waɗannan da kyautatawa. Kaga su ba a kawo wani sharaɗin bi ihsan ba, saboda duka aikin su ihsan ne, aikin su kyautatawa ne. Amma waɗanda za su zo bayan su, sai Allah ya sa sharaɗin ihsan, sai ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan. Ashe kaga wannan yana nuna maka fifikon daraja da ɗaukakan daraja ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma su abun koyi ne ga dukkan wasu wanda za su zo bayan su, za su samu abun koyi tattare da su. Don haka tarihin sahabbai yake ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce Musulmi yana bibiya, yana sani, ya san tarihinsu, ya san irin gudunmawar da suka ba wa musulunci da gudunmawar da suka ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a rayuwarsa. Kowane sahabi ka ɗauka, sai ka ga irin bajintar da ya yi, sai ka ga irin abin da ya yi wanda zai zanto ya yi fice da shi a cikin sauran sahabbai, wanda kuma idan muka kwaikwayi wannan abin za mu zama zuma mun samu wato abin koyi wanda yake nagari. Daga cikin waɗannan sahabbai, Abubakar da Umar, sannan da sauran khulafa'ur rashidun, Abubakar da Umar da Usman da Ali su ne a farko, sannan sauran al'asharatul mubashshiri da su bi bayan su waɗanda aka yi bishara da aljanna, sannan sauran manyan sahabbai da suka halarci yaƙin Badar, da wanda suka halarci bai'atul Ridwan, da sauran wanda suka halarci yaƙuna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam tun yana da rai yake cewa ku yi koyi da Abubakar da Umar a bayana. Yana cewa iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakar wa Umar. Annabi yake cewa ku yi koyi da waɗanda za su zo bayana, wato za su zama halifofi bayana. Sai ya ce Abubakar da Umar. Hadisi ne sahihi, Imam Tirmidhi da Imam Ahmad sun ruwaito shi daga hadisin Huzaifa ibn al-Yaman. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ababan koyi ne. Kololuwar sahabbai su ne waɗannan al-khulafa'ur rashidun da ya zo cikin hadisin al-Irbad ibn Sariya, wanda Imam Ahmad ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito shi, malamai da yawa da hadisi sun ruwaito hadisin al-Irbad ibn Sariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai bayan ya musu wata huɗuba gamsasshiya, huɗubar da ta sa wasu suka fara jin tsoro ko Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya ne, yana musu wasiya. Suka yi ta kuka, zukatansu suka raurawa, hankalinsu ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di, fa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alayha bin nawajidh. Annabi ya ce wanda duk ya yi tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa, to ina horon ku ku riƙe sunnata da sunnar halifofi na shiryayyu, ku riƙe su da fiƙoƙinsu, wato ku sa haƙori ku cije ta yadda kada ku yadda wani ya fincike wannan sunnar daga bakin ku. Sunnar halifofi na shiryayyu waɗanda suke masu shiryarwa, masu shiryarwa kuma waɗanda suke shiryayyu, ar-rashidin sannan al-mahdiyyin. To wanda yana nuna maka cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin koyi ne ga wannan al'umma. Amma abin takaici zaka samu hatta waɗannan da suka fi shahara a cikinsu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, da yawa daga cikin musulmi zaka samu ba su san wani abin a zo a gani na tarihinsu ba. Wani in ka ce ya faɗa maka Abubakar ɗan wane ne, Umar ɗan wane ne, Usman ɗan wane ne, ba zai iya gaya maka su da nasabarsu ba, saboda bai san su ba. Amma kuma a lokaci guda ya haddace sunayen wasu manya-manyan gaggagaggan kafirai na duniya. Zai iya baka labarin su har irin abincin da suke ci, da irin kayan da suke son sawa, da wuraren da suke son fita su na buɗe ido, duk ya sani. Amma ko bai san komai game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi koyi da su, ku riƙe hanyar su, kar ku yarda duk yadda za a samu saɓani a raba ku da hanyar sahabbai na radiyallahu ta'ala anhu. To kaga wannan abin takaici ne wanda a yau al'umma tana kuka da shi, kuma ba komai ya ja mana ba illa sakaci da rashin damuwa da sanin asalin abin da muke kai na bautar Allah subhanahu wataala da tushensa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Waɗannan su ne rukuni na biyu wanda wajibi ne musulmi ya halarto rayuwarsu, ya dinga bibiyar rayuwarsu don ya samu abin da zai yi koyi da shi a rayuwarsa. Kuma kowane abu kake so ka zama, idan ka bibiyi rayuwar waɗannan za ka samu haske wanda zai ƙara maka ƙarfin gwiwa da ƙara maka dagewa har ka kai ga wannan samun wannan buƙata taka. Sannan rukuni na uku daga cikin rukunan abin koyi a rayuwar musulmi su ne malamai magada annabawa.
Waɗanda suka gaji annabawa, amma ba gado na dukiya ba ko na wani kayan alatu ko gidaje ko gonaki, a'a, sun gaji ilimin da annabawa suka zo da shi, domin annabawa ba su bar wani abu da za a gaje su ba a bayan su in ba ilimin ba, in ba ilimi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilm faman akhadahu akhadha bihadhin wafir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa malamai su ne magada annabawa. Annabawa kuma ba su bar gadan dinari ko dirhami ba, abinda suka gadar shine ilimi. Gwargwadon kasan da ka samu a ciki, gwargwadon rabanka a cikin wannan gado, gwargwadon abin da ka samu a cikin wannan rabo, gwargwadon kasanka da nasibinka a cikin wannan gado. Hadisi ne sahihi, hadisin Abu Darda wanda Abu Dawud da Ibn Majah sun ruwaito shi. Shi yasa wata rana Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu zo ya samu mutane ana ta hada-hadar kasuwanci da al'amura, sai yake cewa da su, ya nan kuke nan kuna ta hada-hadar al'amarin duniya, gashi can a masallacin Annabi ana ta raba gadansa, ba za ku je ku karɓi naku rabon ba? Nan da nan mutane du aka tafi masallaci, aka je aka dawo, ba a samu wani abu da ake rabawa ba. Suka ce, ya Aba Huraira, ba mu ga komai ba ana rabawa, ba kayan rabo. Ce, a ba ku ga komai ba? Suka ce, eh, sai kawai mun ga dai halƙoƙi na ilimi, can ana karatun Qur'ani, can ana karatun hadisi, can ana kaza, can ana kaza. Ce, to ai wannan shine gadon annabin, ba wani abu ya bari ba, wannan ya bari. Ku kuna nan kuna ta neman duniya, gashi can a masallaci an haɗu, wasu suna karanta Qur'ani, wasu suna karanta hadisi, wasu suna muzakarar ilimi. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya bari na gado. To malamai in suka zamo malaman na Allah ne, masu tsoron Allah, wanda shine abin da ilimi yake gadarwa a bisa ɗabi'a ta ilimi sahihi, in dai an yi shi kuma an riƙe shi, to zai gadar da tsoron Allah ne, zai gadar da ganin girman Allah a cikin zuciya. Allah ya ce, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kawai masu tsoron Allah cikin bayansa su ne masana, wato waɗanda suka san Allah, su suka san wato abin da ya dace su yi na girmama Allah subhanahu wata'ala, su suka san abin da bai dace ba su kauce masa. To malamai rukuni ne daga cikin rukunai na abun koyi a cikin al'umma.